A daidai lokacin da cece kuce ya yawaita game da Muhammad Bello Matawalle, shahararren ɗan social media, ɗan jarida mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da suka shafi siyasa da tsaro, wato ɗan Bello, wanda ya shahara wajen tsage gaskiya da rashin tsoron wani mai tsoro, wanda duka zukata suka haɗa kan ƙaunarsa saboda jajircewarsa wajen faɗin gaskiya. A wannan karan ɗan Bello ya yi tsokaci game da zarge-zargen da ake wa Muhammad Bello Matawalle, inda ya ɗauko maganar Kamarawa Musa, wato hirar da jami'an tsaro suka yi da Kamarawa Musa, Musa Kamarawa a baya. Ya tsokaci a kai, ya bujiro da wasu da yawa daga cikin 'yan siyasa waɗanda suka yi sulhu da 'yan bindiga, kuma an gansu tare da 'yan bindiga. Me yasa su ba a ce su ɗin suna da alaƙa da 'yan bindiga ba? Tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Abdulaziz Yari, haka zalika gwamnan jihar Katsina da sauran waɗanda ya ba da misali da su, duka sun yi sulhu da 'yan bindiga. Kai hatta cikin wasu malamai, daga ciki akwai su Profesa Usman Yusuf daga cikin 'yan gwagwarmaya, shi ma an gan shi tare da 'yan bindiga, duka a ƙarƙashin wato yunƙurin yin sulhu. Idan haka ne, me yasa su ma duk ba a ce suna da alaƙa da ta'addanci ba? Dan me za a siyasantar da mutum Muhammad Bello Matawalle a ce yayi alaƙa da 'yan bindiga saboda yayi sulhu? To amma duk da haka bai wanke Matawalle ɗin ba, inda ya zarge shi da yin sakaci da matsalar tsaro a lokacin da yake kan gwamnati, bai ainihin magance matsalolin tsaron ba. Kamar yadda ya yi mamakin yadda mutane suka mai da Musa Kamarawa mai gaskiya a yanzu, bayan fitaccen ɗan ta'adda ne a baya. A cewar sa, Muhammad Bello Matawalle shine ya sa aka kama Musa Kamarawa. To amma yanzu gwamnatin Dauda ita ce ta fito da shi. Shin ana sa ran zai zo ya faɗi alheri akan wato Matawalle? Dole zai yi yanda zai rusa Matawalle ne, ba zai faɗi gaskiya a kansa ba. A cewarsa, a mataki na gaba zai tafi kan bincike akan Muhammad Bello Matawalle. To amma da wannan matakin gaba da ɗan Bello ya nuna yadda 'yan siyasa suke rena hankalin talakawa ta hanyar siyasantar da matsalar tsaro, suke jifan wani da ta'addanci, suna ɗauko abin da wataƙila su ma sun aikata. A taƙaice dai, gaba ɗaya maganganun ɗan Bello suna rushe ra'ayi na cewa Muhammad Bello Matawalle shi ke ɗaukar nauyin ta'addanci.
Wannan bidiyon akan Musa Gwarzon Arewa ne, sabon jarumi mai hulɗa da 'yan ta'adda, wanda shi ne ma ya yi wa gwamnati silar shiga tsakani da 'yan ta'addan, kuma har aka ɗaure shi da sunan ta'addanci bayan an same shi da laifi.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da aka iya yi. Akwai bayani?
Akwai bayani, sir.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, idan muka ɗauka a rubuce, mun ɗauka a rubuce. Kai kai rubutu da kanka?
Ni ne rubutu da kaina.
Da kanka kai rubutu?
Da kaina ne rubutu.
Haka muke video record.
Wannan wayoyi na ne.
Musa, muna bincike ne na fashi da makami a kanka, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47, AK-49, GPMG, GPRG da sauransu, da kuma a kone-konen gidaje da aka yi a ƙasar Isa. Musa, ka san ɗan ta'addan da ake kira Turji?
Na san Turji, ranka. Turji amini na ne.
Aminin ka ne?
Yes, sir.
Akwai conversation da muka samu na WhatsApp.
Haka ne, sir.
Ko kana iya gane muryan waye ne wannan?
Muryar Turji ce.
An ce in kira ka ta wancan layin naka, kuma ban kira ba dai, amma ga saƙona na turo ma, sai ka duba. Idan ma wani bayani ne, sai ka kira ni. Na gode.
Salamu alaikum, amini na, ina kwana? Ka kwana biyu ba mu yi magana ba, da yake na ɗan yi tafiya Kwatano, amma dai na dawo. To kuma sai na ga tunda an ɗauke Janar Bande, kaga shi sai da matsalolin nan suke. Shi wannan an turo shi, ba mu san niyyar da ya taho da ita ba. Tunda ya zo da niyyar cewa Bande na ɗaure wa ɓarayi gindi ko yana ɗaure wa 'yan bindiga gindi, bai ya faɗa. So mu kuma shi yasa ni ɗan tsaya in ga ina ya mai da huska. In ya neme ni ya ce a ci gaba da maganganu, to a ci gaba. To ka mace mai ya lumar da ni, tunda an riga an ce mu ka ɗaure gindi.
A muryan waye wannan?
Murya ta ce, sir.
Muryar ka ne da shi?
Da Turji.
Akwai motan da muke bincike cewa ka sayar ma Turji suka yi attack da shi, motan da ake kira cocaine, da cewa ka shi kowace za ka ɗauko mayan ta'adda kana an san at least 42 million a kowane camp, ka so masu cocaine don aza manyan bindigogin nan su GPMG. Muna kiran motan contract.
Da na tambaye ka wancan lokacin, ka ce kai baka san, kai baka sayi gun truck ba.
Haka ne.
Amma bincike akan Waya, hujjojin da muka samu akan waya Ya tabbatar ka Ka siyo gun truck.
wayata. ya tabbatar. Na siyo. Yes.
Don da kwai a conversation naka da kwai wani da ake kai ma saving as Libya.
Haka ne sir.
Ko Libya?
Haka ne sir.
Ka mai maganan gun truck.
Haka ne sir.
Cewa kuna son gun truck. Meye ne bayanin 42 million da ka ansa, kake ansa wajen suka so masu motocin yaƙi irin da sojoji?
Ranka dai, wanda ke da motar yaƙi irin ta sojoji shine Halilu Kacalla.
Nawa ka sai mai gun truck ɗin?
Naira miliyan 23.
Mota ne na?
Ita ce sa.
Ita ne na?
Ita ce sa.
Wannan conversation ɗin fa na?
Eh, wanga na gani akwai su.
Shine wanda na ce.
Shine ɗan Libyan
ɗan Libya.
Salamu alaikum. Alhaji, nawa farashin ta da Allah? Muna son mu ji farashin dan mun shirya ne.
Ya, assalamu alaikum. Farashin wace?
So mota yanzu tana ina?
Tana can ga Halilu.
Nawa kuka siye ta?
Naira miliyan 23.
Ya aka yi motar ta shiga Najeriya?
Mun zo mun kaso ta, sai ni ba.
Da kai da wa da wa?
Da ni da Sani da Aminu. Sai shi Aminu da sana'a ta ci, shi shigo da ita, sai haɗu da su gidan rana, sai aka ba su.
Ta ya aka yi shigo da ita? Ya bi through custom?
A bai bi through custom ba.
Ta wani daji, wani daji, wani daji?
Eh, ta kwanne ka ɗauke ki hanya, shi ban ni ba taɓa hanya da ni ba, shi ya shigo da ita ne. Daman dan sau dan sai da motoci ne.
Yanzu motar na wajen waye?
Mota tana wurin Halilu, kuma insha Allah zan kawo ta.
Bayan wannan, shi Aminu, ya kuke da Aminu ɗin?
Aminu yayana ne shi ma.
Uwa guda uba guda. Bayan wannan Aminu ɗin, waye ne ya zo daga Jibiya kuka yi wannan harkar?
Shi ne Sani.
Shi ne
Sani abokina ne, dama nan yake zaune lokacin.
An masa bidiyo ya amsa. Amma kuma shi ba ɗan ta'adda ba ne a idonmu. Kafin mu ci gaba da bincike akan Matawalle, to ya kamata mu ƙara duba batun Musan Arewa, wanda a yanzu baya ƙarya. Saboda yana so a cire ministan da ya ɗaure shi a gidan kurkuku sakamakon kyakkyawar alaƙar da suke da shi a yanzu. A garin ku dama idan ya fito zai je gaida Matawalle ne ko zai je wani abu saɓanin haka? Shi batun Matawalle, ai dama mun daɗe muna faɗa cewa sun kasa sama mana da maslaha batun tsaron ƙasa, kuma wannan laifi ne da shi kaɗai ya isa a tuhume shi. Amma ba kawai don abin da Musa ya faɗa ba. A kwanaki mun ga al'ummar jihar Katsina sun yi sulhu da 'yan bindiga waɗanda aka saiwa Rufaida yogurt, duk da ba su aje makamansu ba. Amma kuma shi gwamna Dikko Radda bai da alaƙa da 'yan bindiga kenan? Wataƙila nan gaba shi ma tasa za ta fito ko bayan kun tura shi ga yin sulhu. Shi kuwa yayan Bafarawa gashi nan haɗe da Bello Turji da Musa a hoto guda ɗaya, kasancewarsa sarki kenan. To ya alaƙarsa take da Bello Turji? Musa dai da bakinsa ya faɗa, ya ce ya tashi a gidan Bafarawa har sai da aurensa ya zo sannan ya tafi. To shi ma Bafarawan abin zargi ne? A Sokoto kuwa tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal an gan shi da Turji a lokacin sulhu. To kenan me haka yake nufi? A ina ya san shi? Sannan wane ne haɗa su? To malamai hakan ma su ma da 'yan gwagwarmaya irin su Farfesa Yusuf Usman da Malam Ahmed Gumi da an gansu da 'yan fashin daji. Wannan alaƙa ce babba. To su ma kenan da hannunsu? A fito da gaskiya, ka ai siyasa da tsaron rayuwar talaka da dukiyar al'umma, saboda dole ne mu tuhumi 'yan siyasa, amma kuma kada wasu 'yan siyasa su raina wa talaka hankali da suna a kori Bello Matawalle ko a kori Badaru. Bincike ne na ganin mu ne ake raina wa hankali, amma ba wai talaka ake wa aiki ba. Da masu cewa a yi sulhun da masu cewa kada a yi tambayar da wane ne da wane ne, to shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? A cikin comment ina so ku gaya min irin naku binciken, kada kuma ku manta ku haɗa min da hotuna ko bidiyo domin su zama shaida a bidiyo na gaba.
Akwai Murtala Zigo, yana tallafa masu wurin shigowa da makamai kuma da miyagun ƙwayoyi yana shigowa da su.
Da waye kuma?
Akwai wani uban daba, shi ma yana yi masu ta'allami da miyagun ƙwayoyi.
Yaran Turji za su kai kamar akalla nawa?
Yaran Turji akalla za su kai 150.
Za a samun 150.
Yes sir.
Kwamandojinsa fa?
Kwamandojinsa akwai Ɗan Bakwalo, akwai Bingil, akwai Malam Ila, akwai Black, Sani Black, akwai Ibrahim Sanda, akwai Boka, akwai
Wannan suna goyon bayan sulhu, wannan ba sa goyon bayan sulhu, wannan suna gaba ɗaya asalin zaman lafiyar ma an kautar da mutane daga shi. Kuma ukuba ana cikinta. Wanda ita kanta batun sulhun nan da ake ta maganganu ko shi kanshi mutane da yawa ba su fahimce shi ba.
Har shi kanshi Murtala Asadan, sulhun nan fa ya kasu wajen kashi huɗu ne, huɗu. Amma sai a ɗauki mai matsala guda ɗaya ko biyu, sai a hukunta sauran duka. Wajibi ne mutane mu gane wannan abun fa da kyau. Ya kamata mu lura cewa shi wannan mutumin da ya fito yana maganan, duk da na ga clip ɗin da Bello Turji ya fito ya ƙaryata shi, kaza kaza, sun fito sun yi maganganu. To duk wani maganganun da ake yi, al'ummar Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya precisely, me ya kamata mu yi wa kanmu? Ya kamata mu yi wa kanmu wato karatun ta natsu. Shi wannan mutumin da ya fito yana cewa ai da shi aka ba kwangilan siyo motoci, wallahi an ba su motoci, an ba 'yan ta'adda motoci, wallahi shi da kansa shi aka tura miliyan kaza, local government kaza, an tatsi kuɗinsu, an sayo dusa, an je aka kai musu, an yi kaza, an yi kaza, har ya ɗauko takardar appointment ya ɗaga. Kaga wannan abu ni na kawai isharar da zan ma wannan bawan Allah. Na farko dai kun ga jawabin fa da yi ba nadama yi ba, ba yayi nadama ba ne akan abin da ya faru baya, ya gano kuskure ne, ba tuba yi ba fa. A'a, wani magana ne kawai yake so yi attacking ɗin wani ɗan siyasa wanda suka yi alaka da shi, dan ya gaskata wani malami da yake ƙoƙarin fito da cewa wane da wane su ne kaza. To in an gano, to sai a yaya bayan mutane suna can a hannunsu, mutane suna can suna ta mutuwa kullum, me wannan abin zai haifar? An siyasantar da rayukan mutane a Zamfara da sauran wurare. Abin da muke cewa shine a koma drawing board, a je a tsara abin da zai yiwu a yi shi. Surutun wane shi ke kaza, wane shi ke kaza, tone tone ba shi ba ne maganan. In an gano matsala, a je a magance shi mana, ba a fito media ana ta surutu ba. Wanda kake gaya a media me zai iya? Mu kuma an ba mu aikin yi, mu ta surutu akan abin da baka da katabus. Wani an ce mai kama hanyar Gusau, bai san inda Gusau take ba, bai sani ba. An cika mu a media, muna ta sayan data, muna ta kashe kuɗi a iska, kuma ƴan uwanmu suna ta ana kakkashe su. To abin da muke cewa nan shine, kaga shi wannan mutumin da ya fito yana nuna appointment, wallahi kaga wannan jawabin da yayi, sai ya maimaita fiye da irin shi ma a gaban Allah. Wallahi sai ya maimaita shi. Yanzu ashe daman da irin ku irin ku wanda suka san wannan sirrin tun a da, amma kai shiru a wancan lokacin. Me yasa kai shiru a wancan lokacin sai yanzu? Yanzu tsakanin shirun da kai da wancan zamanin da yanzu da kai da kake bayyana, rayukan mutane nawa aka rasa? Idan har wannan zancen naka kai kana so i tasiri yanzu, yanzu kuma da ka bayyana ma, wani tasiri zai yi? A da an ce za a kai malam kotu, shi zai zama shaida. To kaga abin ya koma kuma za a siyasantar da hankulan mutane. Wannan ba shine issue din da ya kamata a tsaya ana ɓata lokaci akan shi ba. Har yanzu akwai mutane sama da mutum 500 a hannun mutanen nan, kuma tsakaninsu da jagororinsu akwai alƙawura na su ma za a fitan musu da wasu wurare nasu da su yi kiwonsu, ko wasu dabbobinsu da aka salwantar musu da su a dawo musu da su, ko waɗansu mutanensu waɗanda ba su je ba su gani ba. Misali, da yawan mutane sun gani alhazai da suka dawo, tsofaffi ma, alhazai sun dawo daga aikin haji, aka tare su, aka kama su. Gwamnatin Sokoto su kama su ba cas ba a tsofaffin nan, aka ce ai 'ya'yansu bandit ne, kuma ƙarya ne. To ganin cewa ta dalilinsu aka kama tsofaffin nan, su kuma suke cewa to a saki tsofaffin nan, su za a zo a kama. Irin wa'annan conditions ɗin suna nan da yawa. Sun ce duk wanda ba shi da laifi aka je aka kama shi ba cas ba a saki shi. Mutanen nan suna nan, su suna sako mutane in an yi sulhu da su a wasu gurare, amma su har yanzu wa'annan mutanen nasu ba a sako ko ɗaya ba. To shi wannan wanda yake bada wannan shaidar ya fito kafa kawai lokaci guda yana bayani, to dan ya kare wani abu ko ya cimma wani abu. To tsakani da Allah, kaga yanzu irinsu su ne samfuri na abokan gabanmu, suna cikin gwamnati, Yanzu ƙila dan ba a yi da shi ne, da da ake da shi ya yi shiru. Yanzu ma da zai kuma samun wani opportunity, zai kuma yin shiru, a kuma yin wani abin da shi. Kun ga wannan shine problem ɗinmu. Wannan kuma irin shi, shi kaɗai ne fa yanzu ya bayyana. To irin shi sun fi 100. Shi yasa mun ai muke cewa idan bandit suna da matsala, informer shi kuma ya fi su matsala. Kuma informer ɗin suna cikinmu ne. To ya za a gyara wa'annan abubuwa? Shine malamai suke wa'azi. Shi yasa ko da wani na ganin cewa a'a, me yasa malamai za su dinga wa'azi akan tsaro? A dole a yi mana, dole a yi. In fitina ta zo, dole a samu za su faɗakar. Abin da ake so kawai kakka sa san rai a ciki. A nan ba muna magana ba ne akan ko za mu kare minista. Ni ban san shi ba, ban taɓa hulɗa da shi ba. Ba wani karewa ne karewa ne muke ba. A'a, abin da muke cewa shine mu zama masu adalcin fahimta, adalcin fahimta. Sulhu da ake gani, a yi sulhu a karya, a yi sulhu a karya. Mun sha bayani, su kansu bandit nan sun kasu kashi kashi. Akwai zallan barayi, zunzurutun barayi, hatta ƴan uwansu ma ba su ƙyale ba. Su kansu ƴan uwansu suna neman tsari daga sharrinsu, neman nema ake yi. Akwai su irin wa'annan, ba a magana sulhu da su. Irin wa'annan su ne wanda in an gane dabbobinsu, dabarsu, daba dabarsu, to haɗuwa ake yi a ji a murƙushe su. Irin su ne wanda ko an kira su ma an ce kaza, an ce kaza, ba maganar saurare. Duk wanda ije kusa da su ma buɗe mai wuta su. To su ma irin wannan buɗe musu wuta ya kamata yi. Kun ga akwai wannan. Akwai kuma waɗanda suke banditry ɗin da suke yi, ana sulhu da su ne saboda an gano cewa su ba sata suke yi ba, su suna yin dan ɗaukan fansa. Malamai sai su gaya musu ba haka ake ba addini. Mutane da yawa cikin annabawa sun rasa rayuka, sun rasa kaza, amma ga yadda ake yi. Kuma sannan ba a ɗaukan, ba a horar da mutum, a hori wani akan laifin da wani ɗan uwan shi ba a yin wannan. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. A ilmantar da su, a kuma gaya musu duk ran da suka kashe akwai haƙƙi, kuma Allah sai ya bi wannan haƙƙin. Wasu a samu su risina su tuba. Wani kila ma ya ce maka, ah, to wane ya za a ce an yi sulhu amma kuma suna riƙe da makamai? To tsakaninsu su kansu neman nema suke. Akwai wanda suke suna riƙe da makamin amma kuma sun riƙe, sun kame, ba sa cutar da mutane, sai dai ƴan uwansu na neman su wanda ba su yarda da sulhun ba. Akwai wa da ƙani da aka samu a Birnin Gwari, wa da ƙani ne, wan ya karɓi sulhu, mahaifinsa ya karɓi sulhu, ƙaninsu ya ce bai karɓa ba, shi je ina tara mutane. Wan shi ya yi amfani da makamin shi ya je ya halaka ƙanin, ya halaka shi. A yayin da ya samu labarin cewa ƙanin shi ma yana neman shi, neman nema ake. To kenan kun ga kenan ashe kada ka zama daga cikin gari baka san komai ba akan wannan matsala, kawai kai ta maganganu. Akwai abin da ya kamata ka zura bincike ka gano me a ciki. Sannan sulhun nan akwai kuma wanda kawai sulhu ne na 'yan siyasa, ba a sa malamai ba. Misali kamar na Katsina nan yawanci da ake wani ma a'a, 'yan gari ne da gari za su haɗu kawai su ji kawai ya kamata mu je mu zauna. Sai a ce eh to ku daina kaza, ku daina kaza, mu ma mu daina kaza, mu daina kaza. To da haka ba wani wa'azi da aka yi, ba wani kaza, kawai wuya ne aka ji. Su wa'annan Fulani suna so su dinga shigowa suna uzuri cikin jama'a, su kuma wa'annan su kuma suna a ƙyale su je su yi noma su yi kaza. Da haka shikenan sai a haɗu. A'a, wannan sulhun sai an tsaya an bi matakin sulhu na addini, a sa Allah a ciki, a tunatar da su rayuwar nan, a tunatar da su kuma kiyama, sannan kuma a nuna musu haƙoƙin da ke tsakaninsu, sannan kowa ya ji cewa ya tsorata Allah, ya tuba, ya koma ga Allah. Ko a bayan idon mutane ya karya alƙawari, ya san Allah shi ma zai karya shi, ya san da wannan. Ina daga cikin dalilin da ya sa mutane da suke da yawa daga ciki wanda suke kamar sukan ra'ayi na Dr. Ahmad Gumi, yana da gaskiya, yana da gaskiya. Matsalar da shi ya samu kawai lokacin da shi ya tada kwamitin shi suke shiga rigage suna wa'azi, a lokacin gwamnatin Buhari shi bai goyi bayan sulhu ba.
Matsalar kuma shine ka yaƙi wanda baka gani shi, shi ke ganin ka. Ka bi shi inda yake mahaifar shi cikin daji. Kai da uniform, shi bai da uniform. Kai kana da ilimi, shi bai da ilimi. Ya kuma ina da irin makaminka, ya mafi naka. Wannan yaƙin ka san yaushe za a fara kuma a gama? Dole sai an zama da expert da kuma mutane, an haɗa hannu da sarakuna da malamai da jami'an tsaron. Kuma Dr. Gumin nan in za shi da team na soja fa a ciki, da team na DSS a ciki, da team na 'yan sanda, da team na kaza, joint task force ake yi a tafi. Amma ba a zuwa gun kowa sai waɗanda suka yadda za su karɓi sulhu. Wanda suka ƙi amsa sai a bi su an gane su. Misali, in ba gane misalin da nake nufi ba, misali a bandit ne mutum 100 100 ga su a tare, kowa da bindiga a hannun shi. Sai mutum 40 suka ce sun yadda za su yi sulhu a wani gari. A wani garin ma a samu mutum ila 30, su ma aka ce sun yadda sun daina cutar da mutane, sun daina kaza, sun daina kaza. To da haka shikenan. Kaga yanzu an samu mutum nawa? An samu mutum 70. Sai 30 suka ce ina, su ba su yadda ba. To kaga idan jami'an tsaro masu amfani da ƙarfi suka zo, za su samu sauƙin murƙushe 30 ɗin can. Mun gane ko? Kuma an yi amfani da duka hanyoyin guda biyu. Amma idan aka fara da wuta kai tsaye, to kowa a cikin shi ma zai buɗe wuta ne. Kuma a lokacin ba za su saurari wani bayanin sulhu ba su ma, saboda mutanen nan bayan maganan banditry da abin da ya dafe a cikin zuciyarsu, sannan ga aiki da ƙwaya. Ƙwaya, suna shan ƙwaya na fitan hankali da wiwi da kaza da abubuwa iri-iri. Da haka ba wani maganan imani, ba su taɓa sauraron ka ba. Shi yasa wasu in za su yi kisa, kisan wulaƙanci suke wa mutane. To ya za a yi a raba su da wannan? Haka dole sai an samu experts sun shigo ciki. Maganan cewa a'a, je kawai a zagaye wuri kaza, ai a sanar. Na ji wani malami na ba da shawara wa zagaye, wai ai shela, wani mutumin kirki ya fice daga dajin. A shi mai laifin wawa ne shi? Kana ba da wannan sanarwar, shi ba zai fice ba? Wani sai ya naɗi ma fiye da limamin garinku, kuma ya zo ya wuce ta gaban ka. Ko ba ka ba ne? A wannan ai duk ba kimiyya da fasaha a cikin wannan bayanin. A'a, magana ce yanzu an siyasantar da ita. Duk wanda ya fito yana magana yanzu za a raba ku gida biyu ne. Ko ni da nake maganar nan, wani zai ce a wannan ka wannan kawai dan goyon bayan kaza ne, ka wannan dan goyon bayan kaza ne. Ka ji shirme. Kaga kai har yanzu kai kana daskara a waje guda ne, ba ka da fiqihu na gane ma inda aka dosa a rayuwar mu yanzu. Maganan harkan tsaron nan dole sai an tsaya an kalli abin da zai yi a yi shi. Maganar Najeriya akwai sojoji, a sojojin mu suna training, sojojin mu suna da kaza. Ka gane karatun, ba maganan ba zai yiwu ba ne. Kai kana daga zaune kana ba da umarni da hani. Su can wanda suke da alhakin yin abin sun san me zai yiwu, sun san me ba zai yiwu ba. Bari in yanko muku wasu maganganu da shi Christopher Musa ya faɗa tun lokacin ma yana shugaban sojoji. Yake cewa magana akan kawo ƙarshen banditry ba zai taɓa yiwuwa ba a Najeriya har sai idan Najeriya ta inganta borders ɗinta. Ila wasu ku sun ga wannan bayanan. Bodojin Najeriya, Najeriya ba ta da boda. Ana shigo da makamai ko ta ko ina. Bandit na ina suke samun makaman nan? Sai an toshe wannan hanyoyin. Ice sai an gine ta irin yadda ƙasashe da dama suka giggine. Hatta Amerika da kake gani, su Rasha, su ina ne suka za, India, duk sun giggine bodojinsu. Isra'ila tsakaninsu da Filistin sun gine bodojinsu. Ya ce sai an gine bodoji, kowace boda na akalla tsayin kilomita 10,000 wani abu, sannan shine za a ji ciwon za a iya controlling boda ta nan axis. Ya ce kowane kusurwa sai an giggine shi, to daga nan ne za a iya controlling boda. Shi ya fa wannan ya faɗa ne don a yi controlling shigo da makamai ta ƙasa. Ina helikoptoci da muke gani ake zuwa tsandaurin dutse ko cikin daji a je a sauka a sauke wasu sundukan abubuwa da wasu akwatuna da wasu buhuna? Su kuma me wannan helicopter ina ruwanta da boda? Kun ga nan ma akwai matsala, kun lura kuwa?
To kaga akwai wannan. Sai Christopher Musa yake cewa a kula, Najeriya fa bodar ta akwai matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, Christopher Musa ya kuma cewa, yace magana a game da yakar banditry a Najeriya, yace yana buƙatar mutane su dinga kula da abin da suke faɗe. Sai a ce aje ai bombing, aje ai bombing. Ai yayi addressing yan majalisu. Duk wanda su ga speech ɗinsa, ku je ku yi googling, za ku gani inda yake addressing ɗinsu kwana-kwanan nan. Yake cewa bomb da kuke gani fa, da kuke cewa bomb bomb, aje a sa bomb, yace mafi karancin, mafi kankanta a cikin bomb mai shine wanda yake tsadar shi naira miliyan 100 da wani abu. Na manta yankan, miliyan 100 da wani abu. Ce kuma mafi girma, ita akwai ƙwaya ɗaya bom na miliyan 200, akwai 300, akwai hawa-hawa, ha babba ha ƙarami. Ice kuma za a iya zuwa a je bom ɗin nan a je a sa shi a wurare da yawa ma a yi missing target. Ku jefa shi ya faɗa ruwa, ku jefa shi ya faɗa wani surkukin rami, ku jefa shi ya faɗa kamfa, tsandaurin kamfa, kun taimaki masu haƙan ma'adanai. Kawai sai dai a fasa. To yanzu dutse a bom ya faɗo nan dutsen lungu, kaga ba sai kawai ya fasa dutse ba misali, ko tsakanin duwatsu. Bom ɗin nan zai iya faɗawa cikin gandun daji wajen kawai dabbobi haka. Za a iya sako shi, ƙarfin iska da yanayi ya karkatar da akalan shi, ya missing ainihin inda ake so. Kun ga wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane wanda baka da irin wannan ilimin sai ka tsaya kai nazari. Masana abun in suna magana sai ka dinga fitar da menene kake ganin zai iya yiwuwa. Ba kawai abin da muke gani ko a fim ko a wata ƙasa a bamu labari sai mu ce mu ma anan a yi. A'a, ka kula, masu abin su ne ya kamata su yi bayanin yadda zai yi. A an kuma cinikin mu shine mu zauna sai dai mu ta zagi, mu ta kaza, muna ganin wani shine kaɗai solution, sai mu ta yi, ba abin da zai gyaru. Saboda me? Na ƙi in gyara nawa, kai ma ka ƙi naka. Mun zauna sai dai kawai mummunan magana, mummunan alkaba'i, mu ta maganganu na banza na wofi. Su wanda suke cikin aikin abin sun san wutar da suke gani. Ko da an sayo bom ɗin misali, ice ka je a sa, ice sannan akwai abin da ke biyowa baya. Kaga wannan shi kuma wani kimiyya ne yake bayani, yake faɗi. To dole ne mutane su san me suke faɗi. Muna daga nan kawai a rumfar shago kawai muna ba da umarni da hani. Yawwa minista, yi kaza minista, yawwa ministan tsaro, yawwa dama muna maka tunanin tsoron Allah. Wallahi harkar tsaro a ƙasar nan, na faɗa na kuma faɗi, akwai siyasar duniya a ciki. Mu daina ɓata maka mu lokaci, kuma Allah shi ne zai magana mana su. Mu kuma mu yi abin da ya dace, mahukunta su yi iya abin da za su iya yi, su ma su tsoron Allah. Shi za ba ma ƙyale kowa, kowa muna gaya mishi tsoron Allah, yayi abin da ya dace. Akwai siyasar duniya a ciki. Yanzu maganar da Trump yayi, kaga duk ba gashi yanzu ba, masu fashin baki hatta na ƙasashen duniya suna bayani, maganganun suna da alaka da tatsan dukiyarmu ta Najeriya. Ba wani maganan wani addini, a ana kashe a mabiya Kirista, a ana kashe kaza, ana kashe kaza, a ana fakewa ne da wannan dan a samu ya halatta wa kan shigowa. Kuma ya turo sun zo sun fara gani, duk suna jin bayanai ma akan cewa ashe ma wanda aka kashe ma musulmi ne. To jama'a, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutanen yankin Zamfara su tsoron Allah. Malamai da suke raba kan mutane akan rashin tsaro da ke faruwa a yankin Zamfara, Sokoto da sauransu, su masu tsoron Allah. Taratsi ba zai warware wannan abun ba. A fitar da abin da zai yiwu, ba daga waje ɗaya kawai malami ya dinga ba da umarni da hani. Kai mai da'awa ne, ba mai hukunci ba ne. Mai da'awa nasiha ne, shawara ne. Shi yasa a yau muke ba da shawara akan maganar tsaro. Ba mu ne masu yi din ba. In ka hukunta mu kuma wannan ruwanka, amma muna faɗan iya abin da Allah ya sanar da mu ne. Maganar gaskiya, mu sani cewa al'amarin nan al'amari ne sai mun koma ga Allah, kuma su mahukunta su yi abin da ya dace tsakaninsu da Allah. Al'umma ta ba su amana, ta ba su amana. An hana mutane riƙe makami saboda gwamnati tana da makamanta, za ta kare rayukan mutanenta da dukiyoyinta. Wannan shine abin da ya kamata mu tuna wa gwamnati. Mu kuma mu iya bakinmu, yawan surutunmu da yawan cece kucenmu wallahi yayi yawa, kuma zai janyo mana masifar da ba mu taɓa tunani ba.
Irin masu fitowa social media nan suna wani tone-tone, suna wani kaza kaza, suna wani kaza kaza, suna ƙara danna mu cikin su wuƙa ne, ba sani ba. Da wanda aiki murmura da su a tsohon gwamnati, yanzu su fito suna bayyanawa, ba ko tsoron Allah ba ne sa suka bayyana yanzu. A'a, da ma wani ɗan siyasa ne ko kare wani ko wane ne. Wannan sun ƙara danna ma kansu wani fitina wanda ba san adadin shi ba. Abin da ya fi musu sauƙi shine su tuba, su fito ne su yi bayani, su ce to ni ne tsohon mai kaza kaza, ni a fahimta ta a da taimako ake, amma yanzu na gano kuskure da haka na tuba wa Allah. Abin da ya kamata ka zo ka yi kenan, sai ka tuba, sannan ka bi sauran malamai ko su baka fatawa, rayukan da aka rasa ta dalilinka. Kun ga wannan duk kuskure ne, kuskure ne. Ba ji da wuri yanzu shikenan ya fito ya yi jawabi, ya ba mu aiki, a ta ture ture ana ji ya mana, ka gani, ka gani, wallahi ma cikin matsala fa. To kai ma da kake wannan jawabin kai ma matsala ne, dan da kake wannan surutun matsala tana nan karuwa mata yi, saboda ka ƙara fama ta da surutu. Maimakon a'a, na farko sai ka bi da addu'a, sai ka bi da shawara da wani tunani da aka iya kawowa domin a fita daga wannan yanayin. Amma sai mu zauna sai zage-zage, sai maganganun banza da na wofi. Sai ga mutum kuma yana da hankali, yana da ilimi, sai ya zauna in yi wani kwaɓan magana, shikenan. To ka faɗi ra'ayinka, sai ka koma ka zauna, to sai a yi me? Sai matsalar sai ta ragu, ko tana nan inda take, ko ta ƙaru? Ta ƙaru ne saboda wani wanda bai ji wannan ba, kai ka jiyar da shi. Wanda bai ji wannan abun ba, hankalin shi bai tashi ba, kai ka tayar mai da shi. Kaga an ƙara dugunzun mutane. Su kuma da tura abin da suke so kenan. Idan hankalin kowa ya tashi, kowa ya fahimci ma, eh, kawai kaza kaza, kawai tura nan su zo ma kawai su kashe kowa ma, har da shi mai magana ma ya ce eh, da aka kashe mu. Kaga ina hankali, ina hankali ana? Su kuma dama suna son ne su halatta wa kansu shigowa. To tunda an yi kiraye kiraye, to bari mu zo, to ga mun zo. Su kuma daman ba kai ne suke son su je daɗi ba, dukiyar da ke ƙarƙashin da kake takawa kake rayuwa ita suke so su zo su ɗiba. Kai kuma ga sorogo a baka bawo. Wannan shine matsalar mu, rashin wayewa. Malami i magana ba wayewa, attajiri i magana ba wayewa, ɗaliban ilimi ma kowa gashi nan kawai ka ji maganganu barkatai haka. To shawara shine dan kawo ƙarshen wannan fitina shine na daga ciki shine yin shiru da mai da al'amari ga Allah da fito da hanyoyi na maslaha da za su iya yiwuwa a aikace. Ana buƙatar aiki ne yanzu, ba surutu ba. Yawan surutu ba shi ba ne. Macuta nawa muke da su a ƙasar nan? Da yawa ga su nan, da wanda suka saci kuɗaɗen gwamnati, da wanda suka saci kaza, an kama su dumu-dumu, sun ma fito sun ce mun sata, har yanzu ba abin da aka yi. To tunda mun san ƙasar mu haka take, to mu nemi solution kawai, mafita da zai yiwu. Amma mu zauna mu dinga ba da umarni da hani, muna zage-zage, wannan duk ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya samu dace.